Najeriya, rikicin PDP na ƙara ɗaukar sabon salo, inda kan 'ya'yan jam'iyyar ke ci gaba da rabuwa bayan da wasu ɓangarorin PDP na jihohi suka fito suna adawa da matakin da wasu jigajigan jam'iyyar suka ɗauka na amincewa da tsohon minista Kabiru Tanimu Turaki a matsayin ɗan takararsu na shugaban PDP a babban taron da jam'iyyar za ta gudanar cikin watan Nuwamba. Wasu shugabannin PDP a wasu jihohin shiya arewa maso yammaci ne suka fito suna bayyana adawa da matakin, duk da cewa goyon baya ne wasu jigajigan PDP suka nuna ga Kabiru Tanimu Turaki, amma ba tabbatar da shi ba kafin babban taron jam'iyyar ta PDP a jihar Oyo. Ga rahoton Ahmad Kaba Idris.
Rikicin na ci gaba da zafafa ne tun bayan zaɓen da shugaban kwamitin shirya babban taron jam'iyyar PDP kuma gwamnan jihar Adamawa, Ahmadu Fintiri, ya sanar da cewa an amince da Tanimu Turaki a matsayin ɗan takarar maslaha na shugabancin jam'iyyar PDP na ƙasa. Sai dai ya ce duk wani ɗan takara da bai amince da tsarin ba yana da 'yancin ya tsaya takara a babban taron jam'iyyar da ke tafe. Wannan furici ya ci karo da burin magoya bayan Sule Lamido, tsohon gwamnan jihar Jigawa, na neman kujerar shugabancin jam'iyyar ta PDP. Umar Ɗanja na Hadeja shine mataimakin shugaban jam'iyyar PDP a jihar Jigawa. Ya mun ƙarin bayani akan dalilan da suka sa suka yi fatali da matakin.
Ɗan takara wanda zai fito na jam'iyyar PDP na ƙasa zai fito daga Northwest. Me ya kawo 'yan North East shiga? Kuma wasu mutanen ma da yawa ba a sanar da su, manyanmu na Northwest ɗin ba a sanar da su abin da za a yi ba. Kawai sai kawai aka je aka ce an fitar musu da ɗan takara. Akwai Makarfi, akwai Sule Lamido, sannan kuma akwai shi kansa Tanimin. To ya kamata a ƙyale 'yan Northwest su zaɓi wanda su suka ga yafi su yi a junansu, amma ba wani ya taho daga wani zone ya zo ya mana consensus ba. Wannan abu ne da ba zai taɓa yiwa ba.
Wasu na ganin ko dan ba a zaɓi Sule Lamido ba ne a matsayin wanda zai tsaya wannan takara shi yasa kuke wannan bore.
Ko kaɗan. Duk wanda ka tambaya a Najeriya zai gaya ma cewar idan aka ba wa Sule Lamido takarar shugaban jam'iyya na PDP ya zama shugaban jam'iyya, babu shakka mutane za su yarda cewar akwai hope a jam'iyyar PDP.
Shin ba kwa ganin haka zai ƙara jefa jam'iyyar cikin rikici baya ga wanda kuke ciki?
A'a, ai ka san jam'iyyar PDP ce. Ta sha shiga cikin rikici kuma ta warware rikicinta kuma ta zo ta fesin zaɓe kuma in Allah ya yarda a yi nasara.
A can jihar Kebbin da Tanimu Turakin ya fito kuwa, jigajigan jam'iyyar PDP sun yi watsi da tsayar da shi a matsayin ɗan takarar maslaha, inda suka ce ba a yi shawara da su ba kafin yankin hukuncin. A zantawar da ne da Sani Dodo, sakataren yaɗa labaran PDP a jihar Kebbi, ya ce sam ba sa goyon bayansa.
Mu mun nisantar da kanmu da tsayar da Kabiru Tanimu a matsayin ɗan takarar shugaba na jam'iyyar PDP kamar yadda aka ayyana.
Ba ku ganin wannan kamar yunƙuri ne na yin faccale la'akari da cewa kun fito daga jiha guda?
To da an ka to jiha guda an ka yi mi. Kabiru Tanimu ya taho in yana iya ko su sun ka tsayar da shi su ɗauke su su taho da shi jihar Kebbi, mu tara mai yan jam'iyyar PDP jihar Kebbi su tambaye su ce musu yanzu neman alfarma shina sun tsayawa takarar ciyaman na ƙasa ka je da za a kwashe.
Takamaimai ku yanzu me kuke so a yi muku?
In dai an ce an ba mu wannan matsayin a arewa maso yamma, to a bari wannan dattawan namu da ciyamomin mu guda bakwai na jam'iyyar PDP da masu ruwa da tsaki a PDP arewa maso yamma su zauna da kansu su hidda sahihin ɗan takara wanda an ka amince da shi arewa maso yamma.
Rahotanni sun kuma nunar da cewa wani ɓangare na jam'iyyar da ke goyon bayan ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike na mara baya ga tsohon gwamnan jihar Benue Samuel Ortom daga yankin arewa ta tsakiya. An dai kammala yanke shawarar fitar da Tanimu Turaki a matsayin ɗan takarar maslaha ne a ƙarshen taron shugabannin jam'iyyar PDP na Arewa, wanda ya samu halartar manyan jigajigan PDP ciki har da shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar kuma gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad da gwamnan jihar Filato Caleb Mutfwang da kuma gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal da dai sauransu. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.